Da maganganu da malamai suke yi, to amma har a can ɗin ma dai jamhurin malamai sun tafi akan al'aslul ibaha hatta yarida dalilun nahy. Al-mutakallimun ko al-fuqaha sun tafi akan sabanin haka, cewa al-aslul hazr ko al-aslul nahy hatta yarida dalilul ibaha. Ko da yake akwai maganganu a cikin wannan matsala, shin wannan ya taƙaitu a cikin abubuwan ci da sauransu, ko a'a ya ƙunshi komai da komai? Shin al-aslu fil ibadati al-hazr ne ko al-ibaha ne? Duka dai wannan matsaloli ne na saɓani tsakanin malamai. Shi kuma da an ce matsalar saɓani, to ana nufin al'umma tana cikin siha, al'umma tana cikin faɗi, kana da ƴanci ka ɗauki kai ijtihadi in ka kai makamin da zaka yi ijtihadin fahimta, ka ɗauki fahimta ko kuma kai taklidin duk wanda zaka yi taklidi cikin al'umma, ba za a kira ka batacce ba, domin daga cikin sa'an addinin musulunci, wanda yake addinin musulunci ne kadai wannan abin yake, kuma shi kadai ne malamai duka idan suka yi ijtihadi suka yi saɓani, kowa ya ɗauki fahimtar da ya ɗauka, to kowa mai lada ne. Ko da mai kuskuren cikinsu da mai daidai cikinsu, duk masu lada ne a cikin addinin musulunci. Wannan duka abubuwa ne da za su nuna mana kyawu jama'a na shari'ar musulunci da faɗinsa da yadda addinin musulunci ya faɗaɗa abubuwa. Za ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutane biyu sun yi ibada, ya ce ma ɗaya kana da lada biyu, ya ce wa ɗaya ka dace da sunna. Abubuwa irin wannan suna nan a cikin sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wanda ya ijtihadi yayi daidai yana da lada biyu, wanda ya ijtihadi yayi kuskure yana da ladan wannan ijtihadin nasa. Da haka a gaskiya abin mamaki ne matsala irin wannan. To amma tun da dai duk da haka, duk da yadda muka so kar ya zama dalilin saɓani cikin al'umma, duk da ya zama dalilin saɓani, to menene dalilin saɓanin? Ai akwai abin da malamai ke ce ma cikin masalikul illa ko abubuwan da ake tankihul manaf. Ba wannan matsalan ba zai shi hau kan tankihul manaf ba, amma ina faɗi a babin a wato kaman wasa. To sai mu ga mu tsaftace abin da duka, mu cire abin da duka ya haifar da saɓani a ciki. Menene abin da ya haifar da saɓanin? Maulidi. Kalmar maulidi to ai ba bayan mustalahat ba ne. Mu ba wato mustalahat ba za su kai abin da za su zama dalilin rikici tsakaninmu ba. Da haka idan kalmar maulidi ne ya haifar da saɓani, to shikenan taro don girmama janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai a cire kalmar maulidi. Kalmar maulidi ai ba nassi ne mutu abadun bihi ba. Shi kuma duk abin da ba nassi mutu abadun bihi ba ne, za ka iya ƙyale shi ka canza shi da wani. Saboda haka mun amfana da tsarin a mutanen Hizmet, wato a Jama'atul Khidma, sun ba mu sha'awa ƙwarai. Sai muka ga da suka zo ƙasarmu, maimakon ba wanda ya saɓani da su, kowa da kowa, dukkan al'ummar musulmin Najeriya sun haɗu tare da shahararriyar mu'assasa nan da ake cewa Nusra cikin girmama janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi dan uwanmu Professor Ali Ahmad, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda zai kaddamar da muhadara yau, babu wata munasaba na wannan tarurrukan da aka shirya wanda babu basmarsa a ciki. An dinga shirya tarurruka don girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da jami'o'i, tare da mu'assasat, tare da cibiyoyi manya na duniya na ƙasar nan. Da wahala ka je gari mai wanda aka sani mai girma a ƙasar nan ba tare da an shirya taro wanda kowa da kowa kuma ya haɗu a ciki don girmama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Kawai abin da suka yi, ba su sa wannan kalman da ba a son ji ba, wato da wasu ba su son ji, kalman almaulid, sai suka cire, sai suka ce taro sira nadwa aula siratin nabawiyya, nadwa semina akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu dai abin da ke da muhimmanci a wajen mu, a yi taro a karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a shirya taro na musamman don karantar da sirar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Mustalahat kuma za su zama dalilin saɓani. In har karatun alqur'ani ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce idan zai haifar muku da saɓani ku rufe alqur'ani ku tashi, to balle kuma mustalah, sai mu ƙyale mustalah.
Sai mu kala mustala. Allah subhanahu wataala ya saka wa Maulana radiyallahu anhu Sheikhul Islam Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu da ya yi littafin shi mafi girman littafin da ya wallafa, mafi girma, ba zan iya cewa ga mafi muhimmanci ba, mafi girman littafin da ya wallafa aka buga a cikin ilimin gyaran zuciya dan a nisantar da wannan sabanin, sai aka kira shi Alkafi fi ilmi tazkiya. Sai zama yana maktaban kowa da kowa. Amma wasu da an ce fi adabi suluki ko fi ilmin tariqi ko fi ilmin tasawufi, da wani daga unwanin ma zai kawo da kai, ba zai karanta. Wannan duka yana nuna mana cewa mustalahat da irin waɗannan ba abubuwa, sai aka koma zuwa ainihin lafazin Alqur'ani, kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Aka yi amfani da shi, sai ya zama yana cikin maktaban dukkan malamai. Allah kaɗai ya san adadin malamai da na sani, manyan malamai na mabambantan mashari na musulunci, wanda kullum wannan littafin yana cikin mafi girman abubuwan da suke tambaya na in an ƙara buga sabo suna nema don Allah. Kullum ni Allah kaɗai ya san waɗanda suka zo maktaba na suka ɗauke nawa. A don haka watan suka ɗauki nawa, ba suka ɗauke ba. Hausar. To don haka dai shugabanninmu, wannan taro taro ne da ɗan uwanmu Alhaji Siraj Abubakar ya shirya domin girmama janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma taron yana da tarihi. Bayan wancan tarihi mai girma na farko, tarihinsa na biyu shine a Zariya, ita mu'assasatu Taiba, a cikin ansaf na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da zawiyan Maulana radiyallahu anhu ta Zariya take shiryawa. A an yi irin wannan taron a bara a Congo Conference a hotel a Zaria, wanda kuma cikin waɗanda suka kaddamar da muhazara a wannan zaman akwai shi shugabanmu Professor Ali Ahmad, ɗaya daga cikin almajiran Maulana radiyallahu anhu, da ya zo ya kaddamar da wannan kalmar. A shi Alhaji Siraj Abubakar kafin ya tashi sai ce to yana roƙon irin wannan nadwan mai zuwa da za a yi, yana son a zo a yi irin wannan nadwan a Kaduna, kuma wannan muhadaran da aka kaddamar ita kanta yana roƙon ta zama ita aka sake kaddamarwa, kuma wannan muhadir ɗin ana roƙon ya zama shi ne muhadir a wannan taron, kuma kar a gayyaci malamai da dama a ce wane zai jawabi, wane zai jawabi, domin almuslimuna takafa'u dima'uhum yas'a bi dhimmatihim adnahum, balle kuma wannan ba annana ba ne, abu sautuna ne. Saboda haka a shi zai kaddamar da muhadara shi kadai, ko da yake an gayyato a manyan malamai, ban san cewa zakakuran malamai, an gayyaci manya-manyan malamai guda biyu. A ɗayansu babban limamin masallacin Maulana Shekul Islam Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu a Kano, watan Dr. Hafiz, Allah subhanahu wataala ya saka mashi da alkhairi. Yanzu nan muna nan muka ga shigowansa domin ya yi ta'aliki a wannan muhadarar. Sannan kuma akwai malamin shi Malam Siraj, malamin malaminmu, a ɗan uwansa a makaranta ta Sheikh Kani, kuma malaminsa a cikin wannan makarantar shine Dr. Umar Kani, shi ma an gayyace shi domin shi ma ya yi ta'aliki a cikin wannan kalma ta Professor Ali Ahmad. Ba don raina abin da sauran malamai za su iya kaddamarwa ba, sai dai domin a dukanmu mun san cewa wani sashinmu zai iya wakiltar wani sashinmu zai iya wakiltar. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Na tsawaita da yake an haɗa mun jawabi biyu ne da kalmar ta'tiriyya kamar yadda suka so suka kira, amma dai ban san me sunan kalmar da na yi ba, da kuma kalmar shi shugabana, malamina, babanmu a Sheikh Usman. Ban san amfani da alƙab irin na boko, dokta, profesa, ba su da wata kima ta gaskiya, alƙab ne kawai. Amma akwai mutanen da sun girmi waɗannan alƙab ɗin, shi ɗaya daga cikin su. Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya. Allah subhanahu wataala, duk da ɗan siyasa suna neman su ɓace mana malaminmu, to amma ba su isa ba. Har yanzu babban malami ne na musulunci. Mu da muka san shi babban malami ne na musulunci, mun san shi babban malami ne na musulunci. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa taimako. Sashin kalmata wakiltansa ne, sashi kuma a ɗauke ta a yadda da aka ga Za ta kasance ba, kuma muna maraba da kowa da kowa, wanda na ambata da wanda ba ambata ba. Kamar yadda na faɗi, ni ban isa in maraba da baƙi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, dan ni ma ɗaya daga cikin su ne baƙi. Sannan kuma idan a babin cewa lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam namu ne duka, to babu bako a wannan wajen, kowa mai masaukin baƙi ne. Kuma wannan taro ne don girmama janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan karanta siran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan ƙara istifa ɗaukan darussa daga rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cikin ginin ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam shi kaɗai, da kuma cikin ginin ɗan adam ko al'umma wanda suka haɗu suka kawwana wato mujtama. Allah subhanahu wataala ya bamu ikon ji mafi alkhairi, mu zama cikin masu jin magana suna bin mafi alkhairin shi. Allah ya bamu ikon amfana da abubuwan da zamu ji. Allah ya saka wa dukkan wanda suka bada gudunmuwa cikin wannan taro da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.